A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan kun kasance ma'ana idan kun kasance baki a wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe domin samun kowane sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmi Sab TV. Insha Allahu, kamar yadda muka yi bayani, za mu yi bayani akan hukuncin ramli akan abin da yake ma'ana ake nema, shin akwai alkhairi a cikinsa ko akwai akasin haka ne, ma'ana wato babu alkhairi. Dukan wani abu da mutum zai yi ko ya sanya a gaba na neman ci gaba a rayuwarsa, yana da matuƙar muhimmanci ya tabbatar da cewa abin yana da alkhairi a gare shi. Wannan yana da nasaba da kaucewa shiga matsaloli ko ƙalubale da mutum zai iya fuskantar, ma'ana zai iya fuskanta daga baya, kamar neman aure, kasuwanci, neman kuɗi a ƙasashen waje, hulɗa da mutane ko neman aiki. Saboda haka mutum ya kamata ya bincika, ma'ana ya yi shawara, sannan ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya umarci bayansa su yi shawara da juna a cikin dukkan al'amuran rayuwa, inda yake cewa ku yi shawara a cikin al'amuranku, ma'ana wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan aya tana cikin suratul Ali Imran, aya ta 59, inda Allah yake faɗa mana cewa ku yi shawara a cikin al'amuranku, idan kuma kun yi niyyar yin abu sai ku dogara ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan a inda da ƙarshen ayar yake cewa Allah yana faɗa mana cewa inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, lallai Allah yana son masu tawakkali. Ma'ana wannan yana nuna cewa shine kai tsaye idan mutum zai yi wani al'amari to yi shawara ga mutane, idan kuma ya riga ya yanke hukunci to ya dogara ga Allah ya aiwatar da wani abu. Hakan ya kasance idan mutum ya nemi shawara kuma ya yi addu'a, zai samu ma'ana tsari mafi alkhairi, domin zai guji ma'ana asarar lokaci da dukiya. Amma idan aka yi abu ba tare da shiri ba, akwai yiwuwar asara ta fuskar lokaci, dukiya ko lalacewar alaƙa. Misali, a cikin neman aure ko kasuwanci, mutum zai iya faɗawa cikin matsaloli idan ba a yi nazari sosai ba. Masana ilimin ramli, geomancy a turanci, sun fayyace wata hanya da za a bi domin gano alkhairi ko akasin haka a cikin wani abu da mutum ke nema. Wannan ilimi yana da alaƙa da gano matsayin lamarin kafin mutum ya shiga cikinsa. Ga yadda ake yin hukuncin. Dukan wanda ya san ilimin ramli zai yi istihara akan al'amarin abu, shin alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, sai ya kalli hukuncin da kyau, ma'ana bayan ya fitar da ƙasan ya bi dukkan wasu matakai, sai ya kalli hukuncin da kyau, ma'ana ya yi hukunci da abin da zai zuwa ƙasa. Mutum zai fara yin tsarki, sannan ya ɗauki niyyar sanin alkhairin ma'ana lamarin da yake nema, sannan ya buga ƙasar ramli kuma ya tabbatar da rantsuwar ƙasar ta kasance sahihiya ce. Bayan bugawa, za a yi hukunci ta hanyar haɗa taurarin gidan ɗaya da taurarin gidan 15, ma'ana za a haɗa tauraron gidan ɗaya da na gidan 15. A amsar da tauraron ya bayar idan ya kasance kamar haka shine, idan tauraron sa'idi ne, wannan alama ce ta alkhairi, ana iya ci gaba da lamarin ma'ana cikin kwanciyar hankali. Idan tauraron da yake an haɗa shi ɗan tauraron gidan ɗaya da gidan 15 ya ba da sa'idi, to shine zai ba da magana kai tsaye cewa wannan abu akwai alkhairi kuma da kwanciyar hankali idan an yi sa. Sannan abu na biyu shine idan tauraron muntajazi ne, wannan alama ce ta buƙatar yin addu'a sosai domin samun dacewa. Abin da ake nufi da tauraron muntajazi shine ina nuna cewa abin zai iya zama alkhairi, zai kuma iya zama sharri, saboda haka sai a dage da addu'a akan al'amarin. Sannan sai abu na uku shine idan tauraron nahisi ne, wannan yana nuna babu alkhairi a lamarin, ya fi kyau mutum ya haƙura ya nemi wata mafitar, saboda shi wannan tauraron nahisi kai tsaye baya nuna abin da yake alkhairi ne, yana nuna abin da yake ba daidai ba. Wannan shine nan hukuncin da ya kamata a yi. A riƙe hukuncin da kyau shine in an buga ƙasar bayan cika dukkan sharuɗan ta ƙasar kuma ta rantse, shine za a haɗa gidan ɗaya da gidan 15. Dukkan tauraron da ya bayar shine in sa'idi ne, nahisi ne, mutazizi ne, shine ga bayanin amsar nan ka bayar a baya. Ba tare da la'akari da abin da aka gani ba, yin addu'a da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da matuƙar muhimmanci domin neman jagoranci daga Allah subhanahu wataala. Sannan kamar yadda wannan bayani ya zo shine ko da abin ya kasance kana ganin alkhairi ne a gare ka ko saɓanin haka, to ka yi addu'a akan abin, ka yi addu'a, ka yi addu'a.
Dan ya kasance alkhairi, to ka addu'a Allah shi tabbatar, saboda za ga wasu lokutan abun gashi alkhairi ne, amma kuma Allah bai tabbatar da abun ba. Idan kuma an samu akasin haka, sai ka addu'an Allah ya musanya mana abin da ya fi alkhairi. Haka kuma yana da kyau a nemi shawarwari daga manyan malamai ko masana domin samun kariya daga kuskure, musamman masana ilimin hisabi da ramli, wato astronomy da kuma geomancy. Yana da kyau a nemi shawarwari a gare su domin samun mafita akan irin waɗannan abubuwa. Da ƙarshe, dukkan wanda ya ma'ana zai yi wani abu, ya kamata ya nemi izinin Allah da shawarwari da suka dace. Allah yana da iko akan dukkan al'amura, kuma idan mutum ya dogara gare shi ba zai taɓa yin nadama ba. Mu dage da addu'a, salati da shawara kafin mu yanke hukunci a cikin rayuwa. Alhamdulillah, daga almajirin Musa Alfalaki Almusawi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala shi yafe mana, inda kuma muka yi ma'ana kuskure na zahiri muna roƙon yan uwa gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Da neman ƙarin bayani za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a namban waya kamar haka: 091 6902 0915. Za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana wa dukkan abubuwan da suke ɓoye. Mu roƙi Allah ya ba mu ma'ana nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.